Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima, na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है? क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi bane?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai. Haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba. Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jin.
Hello? Bilkisu.
Hello, mama.
Wai mai Nazifi ne aka kulle shi?
Police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ban sani ba. Amma wani police station din ne?
Ni ma kaina ban sani ba. Amma zan je in bincika, in tabbatar da abin da ya faru. Ki kwantar da hankalinki.
To mama. Na shiga uku.
Me ya faru kuma, Bilkisu?
Wai Nazifi ne aka kulle shi a police station.
Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Bilkisu, dan Allah ki daina yin kuka haka. Kin haihu lami lafiya, ba wata matsala. Ki so kina kuka, take gamawa da ciwon zuciya ko hawan jini. Dan Allah ki haƙuri, ba abin da zai faru insha Allah, dan Allah haba.
Haba mama, ta ya za ki ce in daina kuka? Mutumin da aka ce yana police station. Ke ma kin san ba lafiya ba. Abu ya yi min yawa. Na shiga uku.
Yanzu bari in kira Hajjaji, kwantar da hankalin ki, daina yin kuka, bari in kira ta ta je ta bi ba a sai ta ji me silar da yasa aka kama shi a police station din.
Na shiga uku.
Wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya
Hello, Batula.
Yanzu Hajiya Dela ta kira ni, ta ce an kama Nazifi yana police station.
Me kuma yayi? Ko a kan maganarsu da likitan nan ne?
Ita ce mana. Yanzu sai ki ƙoƙarin ki kira Hajiya Delan ki ji me ya faru.
To shi kenan, zan kirawo ta. Amma kar ki bari Bilkisu ta san halin da ake ciki.
Insha Allah.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
To shi kenan. Hello? Dela? A wani police station ɗin yake?
Mace yaya ce kuma kanwa ce.
To shi kenan. Eh, gani nan zuwa.
Mun san lallai ummi ce.
Baiwa Allah. Na ce Hajiya, shi wannan bawan Allah yana taɓin hankali ne?
Ɗana lafiyarsa ƙalau, bai da wani taɓin hankali. Lafiyarsa lau.
To amma abubuwan da yake yi marasa hankali ne ya kamata a ce suna aiwatar da su. Dalili shine na san kamar yadda labari mu ya ishe mu nan. Allah ya yi masa kyauta na ‘ya wanda matarsa ta haifa. ‘Ya mace. Haka ne?
Haka ne.
Maimakon ya gode wa Ubangiji akan wannan kyautar da Allah ya masa, sai ya tashi ya tafi ya samu likitan da yake duba ku da matar tasa gaba ɗaya. Ya shaƙe shi ya kama shi da faɗa. Akan wai shi ɗa namiji matarsa ya kamata ta haifa ba mace ba. Wannan matsalar ita ta haifar da jami'an tsaro suka samu labari suka je suka kama su, wanda yanzu magana nake ɗin nan suna hannunmu gaba ɗayansu.
Yallaɓai, garin yaya haka ta faru? Wallahi mu ba mu sani ba.
Ito ai ga bayani na yi miki kuma na abin da ya faru?
Shi kenan matsala?
Tun da kin yi wannan maganar, zan sa a cike FR. In Allah da gobe za mu tura su kotu.
Ranka daɗe, don Allah ba za a yi haka ba. Don Allah a yi haƙuri. Insha Allah wa a ba mu wannan dama. Za mu je mu same shi mu yi magana da shi, don Allah a yi haƙuri, yallaɓai.
To amma ke sai ki gode wa Allah kin ci arzikin wacce kika zo tare da ita. Sakamakon bayananta da ta yi da ba da haƙuri, yanzu zan ba da dama ku je a fito da su duka.
Shi kenan, mun gode yallaɓai. Allah saka da alheri.
Amma arzikinki ta ci.
An gode yallaɓai.
Inspector.
Yes, sir. One, sir.
Morning. Za ka tafi da wayannan matan kanta. A je a fito da likitan nan da abokin rigimarsa.
Okay, sir.
Kuma a rufe kes ɗin.
An yi an gama. Allah ya ƙara ma faɗo. Allah ya ƙara ma faɗo. Hajiya, sai mu ƙarasa.
Iyaye me suke son su zama? Ke ɗanki ga abin da ya aikata. Yanzu a ce uwa ɗanki ba daidai ba, maimakon ki karɓi abin da ya na rashin daidai zan, a ce kuma ke za ki zo ki nuna isasshiya ce, wanda ba daidai ba ne. Ya kamata iyaye su dinga tsayawa suna sanin irin maganganun da za su yi a wajen hukuma in sun je.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta.
Kai ba magana nake maka ba? Na gaya maka ka je ka ga 'yarka. Ka in sake jin wata magana mai kama da wannan.
Magana ta Allah, ni gaskiya ba zan iya san wata ƴa mace ba a matsayin ƴata. Abin da ya dace kawai Hajiya ki tafi da ita can gidanki kawai aje a rene ta can. Wannan shine magana gaskiya.
Uwaka nace. Nace uwaka. Ba dan iyayenmu sun rene mu ba, da yanzu za a same ka ne? Ye?
Kina da ra'ayin hakan ne kawai shi yasa. Kuma ni ma ina da nawa ra'ayi. Kawai Hajiya ki yi haƙuri kawai ke ki yi abin da kike so, ni ma ki bar na yi abin da nake so.
Yanzu abin da za ka yi min kenan? Ba za ka bi umarni na ba? Iye?
Hajiya ni fa umarninki ne kaɗai zai sa in zauna da wannan yarinya. Ba ma 'yar ba wallahi uwar ma bana ƙaunarta, wannan shine magana ta gaskiya.
Ba na so in sake jin wannan magana daga gare ka. Ka shiga cikin gidan ka ɗauki 'yan nan kai mata addu'a. Ka saka mata suna da kanka.
Hajiya, Hajiya ni fa
In dai ka yarda ni ce na haife ka, to ka je ka yi abin da na saka ka.
Wannan irin abu ne za a
Wannan ba abun kuka ba ne. Tsayawa za mu yi tsayin daka, dole Nazifi ya yi abin da ake so. Amma idan ya ga gazawarmu, wallahi ba zai yi abin da ake so ba. Ki dake zuciyarki.
Ne abin da yake damuna. Ban taɓa jin irin wannan labarin ba. Ka haifi ɗa a cikinka, ka ce ba ka san shi. Yanda Bilkisu take bin umarnin Nazifi. Idan ta gano baya son abin da ta haifa, wani irin hali za ta shiga, musamman ma yanda a kwanan nan ta fita daga cikin wannan siratsi. Shi ne kaɗai yake ɗaga min hankali.
Kowane bawa akwai ƙaddararsa. Mu ɗauka wannan ƙaddarar mu ce, mu yi ma Allah godiya. Insha Allahu Allah zai kawo mana ɗauki. Ki dake zuciyarki.
Amma kan mu bari Bilkisu ta san wannan zancen. Idan ta gano wannan zancen, wani irin hali za ta shiga, musamman ma yanda ta ƙetare siratsi kwanan nan, idan ta gano wani irin hali za ta shiga.
Ai dole Bilkisu ta ji wannan magana. Dan yanzu kiransa zan yi, in ji dalilin da yasa yake kin ya mace.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Kiranka na Nazifi. Cewa na ka je ka ɗauki ‘yarka ka sa mata suna, shine za ka zo ka zauna a nan?
Kar ka shiga. Ka jira in sun gama.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Nazifi ka bani mamaki. Amma ina so in sani menene dalilinka na ƙin ƴa mace?
Kawai na ce musu ɗa namiji nake so.
Kuma aka yaudare ni aka ce min ɗa namiji ne, kuma alhali mace ce.
Wannan shine kawai matsala?
Shine.
To yanzu ya kake so ai?
Ke so a yi, Hajiya? Sai dai mama ta tafi da ita kawai, ni ba na buƙatar.
Baka isa ba, a nan gidan za ta zauna. Kuma idan na sake jin wani abu ya biyo baya, wallahi sai na cima mutunci. Tun da kai baka ganin mutuncin kowa, kai mara kunya ko? Allah ba shi ya sharaɗa maka haihuwa sannan kuma ya ɗora maka alhakin ɗaukan nauyin 'ya'yanka ba? Sannan kai zaka ce wai kai baka son 'ya mace? To baka isa ba, zan bakka a gidanka. Ai ni ma uwa ce, zan manta da kai kamar yadda kake ƙoƙarin ƙin yadda ka haifa a cikinka. Hajiya, tashi mu tafi. Mu bi Batula tare da ita. Idan ya ga dama ya bi umarnina, idan ya ga dama ya bari. Tashi mu tafi.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san
Yes. Shigo mana. Kana ji na?
Ina jin.
Wato abin da ya sanya na ce ka zo. Ba zai yiwu ba kurin ni in zira ido ka kashe min asibiti.
Chairman, wallahi tallahi san ba laifina ba ne. Mutumin ne in yana wani abu kamar mahaukaci yake yi.
Zuwa. Doctor, yadda da kai da na yi ya sa na baka dama duk abin da ka ga dama ka yi a cikin asibitin nan. To ina zuwa, dakata ma. Je ka, ka ce mun ba laifinka ba ne. Mutumin ne yake da laifi. Ita yarinyar da kake baɗala da ita a nan, waye kawo ita?
Chairman, ka yi haƙuri. In Allah da wannan ba za su sake faruwa ba, insha Allah.
Wato abin da kai baka gane ba. A yanzu wannan abin da yake faruwa, idan 'yan jarida suka samu labari, me kake tsammani? Shi kenan ni an ka gama kashi ni, ka gama ruguza ni. Abin da ya faru da wanda bai faru ba ma shi za su rubuta su yayata wa duniya, shi kenan abin da ake nema ya samu. Ka mai da ni ka tsugunar da ni kenan. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi, shi ne jari na duk faɗin Najeriya. Guzuri na kenan.
Ka yi haƙuri, Chairman. Ka yi haƙuri na.
Doctor.
Chairman.
Ba wannan ba ne. Abin da nake so ka gane abu ɗaya ne. Ka gani. Ba da takardar ka nan wurin dama na riga na ajiye ta. Samun hannu. Samun hannu a nan wurin. A yau ka bar asibiti na.
Chairman, dan kabarin Hajjiya ka ƙara min dama ko ta wata 2 ce. Ka yi haƙuri, Chairman.
Dokta, ai baka san wani abu ba. Ni ba wata 2 ba ko awa 2 ni ba zan sake baka ba. Minti 2 ma ni ba zan sake baka ba. Wato shi fa mumini bai tura hannunsa a rami a cije shi ya kuma sa hannu sau biyu, ba zai yiwu ba. Wannan shine dama ta ƙarshe. Samun hannu a nan gashi. Sa hannu. Ka je wajen kashiya, zai ƙirga duk kuɗinka da ya rage a nan, haƙƙinka za a baka. Kwaɓonka ba zai ciwon kai ba. Ni na gama magana ta dana samu hannu.
Chairman, dan Allah ka yi haƙuri.
Wannan wani irin naci ne ne. Alhamdulillah. To kaga yanzu wannan akwai asibitoci da yawa suna buƙatar irinka. Sajari dakta, sai ka je ka yi aiki ka dawo. Ubangiji Allah ya yi maka.
Alo, eh, kana ji na? Fayil ɗin dakta yana nan? To, shi kenan. To, ka tattara duk kuɗin shiga baki ɗaya yanzu yanzun nan ka bashi. Ni mun yi handin over da shi ya ƙara gaba. Duk gaba ɗaya ka bashi. Yanzu yanzu. To, shi kenan. Yana nan zuwa, yana nan yana kan hanya. Mutane ma da ba kirki, ba gaskiya. Haka kurin shi kenan sai ka zo ka yi abin da ranka yake so, ni ka ja zaman bala'i da yake mutane ba sa nema, to da haka ake neman arziki. Ka zama fasiki malam. Ka zo wajen harkar arziki ka kawo fasikanci a wurin saboda kai fasiki ne shikenan. Ai ba a yin haka. Ba zai yiwu ba. Ko kaɗan ba zan yarda da wannan ba.
Mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke ƙeta.
Baby. Baby, me ya faru? Ɗazu na ji an ce kana police station.
Sanadiyar ki na je police station.
Sanadiyya na kuma. Me ya faru?
Ni zan tafi dare ya. To ni zan tafi, dare ya fara yi.
Bari in raka ki.
Ya mace wannan kyautar Allah.
Bilkisu, nan gidanki ne, kuma zuri'arki ce a cikin gidan nan. Don haka nake so ki daure, ki dage, ki cire baƙin ciki daga cikin zuciyarki, domin wata rana za ki tsinci farin ciki nan gaba.
Mama, ban gane wa'annan maganganun da kike mun ba. Na menene su kuma?
Abin da nake nufi, so nake ki zama mace mai kamar maza. So nake wannan yarinyar ki shirin zama ke ce uwarta, ke ce ubanta, ke kare kuma nan gaba.
Mama, inda wani abu ki gaya mun. Ban fahimci me kike faɗa min ba.
Babu wani abu, abin da nake so da ke ki daure ki dinga yin haƙuri domin Allah yana tare da masu yin haƙuri. In biki manta ba yarinya na ba fa haure ta ba, a gidan nan kika haife ta, ba haurowa ta ba. Saboda haka komai zai zo da sauƙi, ki dinga yin haƙuri. Ki dinga yin haƙuri, komai zai wuce. Kin ji ko?
To.
Ki kwantar da hankalinki dan Allah dan Allah, ba na so ki tada hankalinki, ba na so wallahi, ba na so. Ko kina so yana ɓaci?
Ba na so wallahi.
To ki dinga yin haƙuri.
To mama, na gode. Ki gaida gida.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Hajiya.
Hajiya Batula, ya nake ta kiran wayanki biki ɗauka ba?
Bakin ɗauka ne ba. Daga gidan Bilkisu sai na wuce gida na yi wanka da canza kaya. Kuma ina ban ɗaki sanda kika kira ba ma ga miss call ɗinki ba ma aini.
Hajiya Batula, a wani hali kika basu?
Hajiya Binta kenan. A wannan halin da kika bar su ni ma a nan nake na bar su. Amma na bashi yarsa a hannunsa ya karɓe ta.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya.
Hajiya Binta, ina son ki cire wannan abin a ranki. Mu bar wa Allah, mu roƙi Allah, idan Allah da Allah zai kawo mana mafita.
Wai wannan wani irin abu ne? Ya mutum da yarsa zai ƙi karɓan jininsa?
Hajiya, hakan ma yayi. To amma ba za mu taɓa jure irin abubuwan da suke mu gani ba. Wanda ma ita yarinya ce, ta riga ta saba rayuwa da shi, ba za ta taɓa yadda ya cutar da yarta ba.
Batula, yanzu ƙyale su zami ya sabauta min ya? Ba zan taɓa lamunta ba. ‘Yata ɗaya ne, idan ya sabauta ta ya cuce ni. Ko dai yarinyar nan ta dawo gida ta yi wanka, ko kuma ko ni ko ke wani ya koma gidan har sai ta yi 40.
Hajiya Binta, hakan zai iya faruwa, amma kuma ba zai faru ba. Mu ce riƙe yarsa a hannunsa, to ba zai yadda ba, cikin fushi zai ce shi baya son ya mace.
Kuma yana mai tabbatar miki ba zai taɓa yadda ya karɓi 'yar a matsayin 'yarsa ba. Idan har yana sai zauna da Bilkisun, to sai ta ɓoye masa fuskar yarinyar, fuskar jaririyar.
Ke biki san inda muka yi da Dela ba. A gabansa ta ce idan ya sake canjawa ko matansa ko 'yarsa, babu shi babu ita. Amma na gani a idansa ba zai taɓa canjawa ba. Kin ga ita ta tafi gida cikin baƙin ciki, kuma me zai biyo baya? Kin ga kuma ƙarshe ya kori matansa, kin ga kuma dole ta tafi da 'yar. Hajiya Batula, wannan abin a duba ne. Bai kamata mu dawo gida mai shiru ba, wannan fa abin a duba ne. Kin ga kuma idan ya samu dama zai iya kashe yarinyar nan.
Hajiya, kisa ba zai yi ba, ba zai iya kashe ta ba. Ai kisan mumini ba abu ne mai sauƙi ba. Ya san hukuncin da zai fuskanta, ba zai kashe ta ba.
Yanzu Batula, a bani shawara, me ya kamata in yi a cikin wannan abun?
Hajiya Binta, babu uwar da za ta ƙi abin da ta haifa. Ko da Bilkisu tana son Nazifi, to ta fi son ƴarta akan Nazifin. Ai barin gaya miki, ko ta faɗa ko kar ta faɗa, ke ma uwa ce, kin san matsayin ƴa a gurin uwa. Mu batta ta nemo mafitanta da kanta da kanta.
Amma ina cikin ruɗani sosai. Ina gudun faruwan wani matsala.
Babu wata matsala da zai faru da Bilkisu, illa a koya mata yadda za ta zauna da shi cikin haƙuri. Domin idan ta yi haƙuri, wata rana komai zai wuce. Kuma wata ran wata rana dole Nazifi ya haƙura ya rayu da 'yarsa.
Anya kuwa abin da kamar wuya.
To, Hajiya Binta, ya kamata in tafi gida.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Ka bani mamaki Nazifi. Ban taɓa tunanin halinka haka yake ba. Na ɗauke ka cikakken mutum. Ashe daman halinka haka yake. Yau ina son in sani, Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi?
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah, wa zai